Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Manyan Mata, inda babu shakka za ku ji mu ɗauke da ƙalubalen da Laila ta shiga a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Manyan Mata. To, waye dalilin da ya sa Laila ta shiga wannan hali? Sai ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin halin da Laila ta shiga. To kuma duk masu kallon wannan ƙayataccen sharhi sun san da cewa Nadiya ita ce ta fara wargaza farin cikin da ke cikin Laila. Da babu shakka a yanzu haka dai Laila ta fita ta bar ƙasar, inda mijinta ya bi ta domin samun farin ciki, inda babu shakka a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Manyan Mata za ku ji irin nadamar da wato Nadiya ta aikata a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi, inda babu shakka Nadiya bata taɓa yin da na sani a cikin rayuwarta wanda ya fi wannan ba, inda a yanzu haka Nadiya tana tunanin yadda za a yi ta ga Laila har ma ta roƙe ta da kuma domin ganin yadda za a yi ta yafe mata, sabida har yanzu a jin yadda take ji Laila ba za ta iya yafe mata ba. Idan masu sauraro za su tuna baya, inda a lokacin da Nadiya da kuma Laila suke 'yan mata, Laila takan je gidan su Nadiya ta kwana ko kuma ta zauna a ta abin dariya. Haka zalika Nadiya takan je gidan su Laila ta zauna ita ma a yi shewa a yi dai sun zama 'yan uwa, kuma dai duk cikin ƙawaye ne. Amma a yanzu haka Nadiya ta wargaza wannan zumuncin da ke tsakanin Laila da kuma Nadiya da kuma iyayen Nadiya da kuma iyayen Laila. Haka zalika ma idan ba ku manta ba, Nadiya tana ɗaya daga cikin abubuwan da ta sa mahaifin Laila ya bar duniya, wato ya rasu. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka taho da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku manta ƙofar mu a buɗe take. Idan kana da ra'ayin yin comment ko kuma kana da abin da za ka ce a cikin wannan bidiyon da muke kawo muku, sai ka biyo mu ta hanyar comment domin ka rubuta mana abubuwan da yakan iya burge ka a cikin wannan ƙayataccen sharhi, ko kuma za ka iya ba da shawarwari domin ƙarin ƙwarin gwiwa wajen kawo muku rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko. To masu sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Manyan Mata wanda muke gudanar muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da.